أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba a cikin wato bayani akan zamantakewa. Maganar mu ta yau ta ɗauko akan fanni wanda ya shahi abota kenan. Ya ce aboki, abin da ake kira aboki, wato wasu suna cewa aboki shine abin da mutum zai zaɓan ma wato kan shi abin da zai rayu tare da shi. Za ka zaɓi wanda za ku zauna tare, ko dai ta hanyar hulɗa ko mu'amala ko ta hanyar zamantakewa. Suka ce wato wannan ba za a zo a ba abu ba ne wanda kawai za a kalla shi ta wata mahanga kaɗai, a'a, abu ne wanda ya shiga a kowane wuri. Wato aboki ta kowane fanni ana samun abota, a zamantakewa, a aiki, a wato mu'amala da sauransu. Za ka iya aboki ta kowane ɓangare. To suka ce abokin mutum dai shine wanda ya kamata ya kasance wato zai yi zaɓi, zaɓi mai kyau, wanda zai zaɓo abin da ya dace da shi. Abin da ya kamata shine wato wanda za a ɗauka daga wanda ɗan adam zai zaɓa a rayuwar shi shine abokin shi wanda zai rayu tare da shi, abokin rayuwar shi kenan. Kenan yana daga cikin abota ko abokin rayuwa kamar matar mutum misali, kaga za ku zauna tsawon lokaci ne, abokiyar zama ce. To haka aboki na aiki, za ku zauna kuna aiki wuri guda tsawon lokaci, duk lokacin da kuka zo aiki kuna haɗuwa. Abokin mu'amala kuna ko kasuwanci ko wasu harkoki tare, shi ma za ku ɗauka kuna wato ɗauka lokaci kuna tare a irin wannan. To haka dai abota ta kowane ɓangare za ka samu akwai abota. Ya ce Laraba suna ba da wani misali da cewa wato tsuntsaye dai sukan tashi su hira ne akan abun da wato a wurin da suka ga 'yan uwansu. Kawai misali yanzu tsuntsu, kaga da waƙa ga kurciya ta zo ta zamna cikin inda habjiya take zama, ko kuma habjiya ta zamna tare da abara, za ka gansu kowa da ɗan uwanshi yake rayuwa ko. Yana da wuya ka ga wani tsuntsu ba kalar shi ba ya zo cikin wa'annan tsuntsayen ya zamna tare da su. A'a, sai ya dubi irin jama'ar shi sai ya zo shiga cikinsu. Amma ka isko abara tare da habjiya ko ka ga kurciya tare da wata tsuntsuwa daban, kowa ɗan uwan shi yake nema sai ya shiga cikin shi ya zauna. To kamar haka ne ma'anar aboki. Kai ma in za ka yi abota to ka nemi irin mutanen da suka dace da kai sai ka je ka zauna a cikinsu. Ba za ka zo kai kana matsayin mutumin ƙwarai, mutumin kirki, sai ka samu wasu wanda ba mutanen ƙwarai ka zauna da su ba. Kaga wannan za ka ɓata rayuwarka ne. To su kuma wanda suke ba mutanen kirki ba, in ma sun shigo wanda cikin mutanen kirki, kaga za a yi musu fatan su gyaru ne. Amma yanzu wanda yake na ƙwarai shiga cikin wanda ba na ƙwarai ba, kaga zai lalace misali. To don haka dai shi mutum ya nemi wanda ya dace da shi a ɓangaren rayuwa ta zamantakewa sai ya zauna tare da su. Ya ce dai abota dai ita ce mutum ya zauna tare da wani wanda yake wato abokin zaman shi, suna tare, suna son junansu, suna ƙaunar junansu, suna mu'amala tare. Ya ce idan za a ɗauki wannan a matsayin wato abota, to lalle mutum ya ɗauki fanni ko kuma ya zaɓi mai kyau a rayuwar shi da abokin da zai zamna. Sai ya ce yana daga cikin addini na musulunci wanda Allah Maɗaukin Sarki wato ya yi nuni akan wato wannan ɓangaren a rayuwar ɗan adam. Sannan Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa misalin aboki na ƙwarai wanda zaka zauna tare da shi da kuma aboki wanda ba na ƙwarai ba, wato kawar misalin mai sai da turare ne da kuma wanda yake wato abun aiki a maƙera, wanda yake irin abun nan na maƙera ana buga wuta tana fut fut irin wannan, nafikhil kir kenan. To sai ya ce kawai haka misalin shi ke. Yanzu kaga wanda ya zauna tare da mutumin ƙwarai shine wanda yake tare da mai turare. Sai kawo cewa yanzu shi mai turare in kuna tare, ko dai in maka turaren ka shafa ma ka ji ƙamshi, ko kuma ka saya a wajen shi, ko kuma ko babu komi za ka ji ƙamshi ko da bai baka turaren ba, kawai zama tare da shi za ka riƙa jin ƙamshi tare da shi. Amma nafikhil kir wannan, in ka zo maƙera ka zamna, ko da ba komi ba ka aikin komi, kawai ka zamna, to kaga duk lokacin da mai ƙiran na ya buga wannan abu tashi ta maƙera, zai riƙa waltsa wuta, zai riƙa buso hayaƙi da wasu abubuwa, za ka ji wari mara kyau na wuta da ƙarar abubuwa. Ko da ba kai ke yi ba, kawai zamna kake yana buguwa kana ji wannan abu, ba ka jin daɗi.
To balle ma kuma in kana kusa gare shi ya bugu wannan ya abu tasu ta makera, zai iya waltso maka ya wutan nan da ke balli filfil. Kana ganin in ana buga wannan abu ta wata ana busa, sai ka ga wuta na fals fals haka. To kuma musamman in ya kawo ƙarhe zai buga ko zai yi wani abu. Almuhimmi dai wanda ke zama makera sun yanayin ta, zai ga kawai ba ta da daɗin zama. To shi yasa Annabi ya ba da misali aboki na ƙware da kuma wanda ba na ƙware ba, kuma mai sai da turare da ma'aikaci a cikin makera kenan.